Ma huwa al-ihsanu fil ibada? Me yake nufi da kyautatawa a cikin ibada? Wannan tambaya duk musulmi ya kamata ya san amsar. Kuma gwargwadon yadda kake da ilimi game da wannan tambaya, gwargwadon yadda za mu ga kana ibada da kyau. Duk wanda za ga yana sallah da gaugawa ko yana ruku'i ba kyau, sujada ba kyau, ya ɗan duko haka ya komo ya yi ruku'i kenan, to bai fahimci wannan ma'ana, bai fahimci wannan tambaya ba. Shine al-ihsanu fil ibada, kyautatawa a cikin ibada. Malaci al-ihsanu, abin da ake nufi da kyautatawa a cikin ibada, huwa muraqabatullahi ta'ala fil ibada. Ka rinka jin Allah yana ganin ka, yana dakon ka lokacin da kake ibada. Yanzu dan Allah, a rayuwar mu ta duniya, duk wanda shugaban ƙasa ya kira ka ya ce ma imin aiki kaza, kuma yana zaune yana ganin ka, ya za ka yi aiki? Duk wata gwaninta da bijinta da ƙwarewa sai ka nuna, saboda ya yabe ka a matsayin shi na ɗan adam da ba kowa ba. To amma sai Allah ya sa ka yi mai sallah, ko ka yi azumi, ko ka karanta Qur'ani, ko ka yi ibada kaza, sai ga mutum ya zo yana gaugawa, so yake ya rabu da ibada ya huta. Musamman inda za ka lura da wannan, in mutane na nafila, tunda in farilla ce, in liman ya ja dogon sura dole kowa ya haƙuri, in ya jima yana rukuni dole kowa ya haƙuri, in ya jima yana sura dole kowa ya haƙuri. Amma to bari a gama nafila, bari a gama farilla, ga yadda mutane ke nafila. Wani in yayi ruku'i kana aza an zura mai icce cikin makoshi, banka lahiya kalau, kai ruku'i banka ya miƙe zar, ka tsaya a natse, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, aƙalla so uku. Haka in ka taso daga ruku'i ka tsaya ka tsaye tsaf, sai kowane kashi ya koma wurin shi. Sami'a Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kana tsaye kai wannan. Amma wani in ya taso daga ruku'in ma yana dagowa ne dan ya sha tufan shi. In ba dan da ba zai ji daɗi da daga nan ba maki zai iya zarce. Haka mutane suke sallah. Kuma haka ke tsammanin kana so ka samu aljanna. Mai irin wannan sallar, sallah ma ce baka da. Tun da dai kai imani da Allah ya farillanta ma sallah, me yasa in ka zo yin ta ba za ka yi ta da kyau? Me yasa ba za ka cika sharuɗa da kyau ba? Me yasa ba za ka yi sujada ta ƙwarai ba, ruku'i da ƙwarai, tunda Allah kake ba? Akwai wanda shi da kanshi in ka mai da sallar shi riga baya sayan ta a gare ka, saboda bai yi ta ba da kyau. Kai mutane su ce sallar mai ƙarfi ba ta jimawa. Kuma da yawa cikin musulmai a yau suna yin sallah ne don su huta, ba don su huta cikin sallar. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya dawo to sai ya yi kabbara ya fara sallah, saboda in ya shiga cikin sallah yanzu gaba ɗayan duniyar zai manta ta. Komai ya aje yanzu da Allah ne yake gana. Fa innal musalli yunaji rabbahu, wanda yake sallah audience ne yake da Allah, ganawa yake da Allah, ya manta komai sai sallar da yake ciki. To amma mu kuma yanzu idan mutum ya zo masallaci, ba abin da yake so sai a yi sallah a wace. Shi kadai ne manufar mutane da yawa. In ka kuskura kai sallah minti 10, kai so ɗaya, kai biyu, to na uku sai an kai ƙararka cewa da kai ne da Allah kusan da Allah kai mishi magana kai irin sallah. Amma in ya je karɓan albashi, in ya zo gishe wajen kwanta da amsa albashi, yana iya yawa uku tsaye yana layi saboda ya samu kuɗi, kuɗin su yi ma sallah kima ke. Idan aka zo ana rabon dussa, wannan dussa mutum zai iya sallar asuba ce saboda dussa wanda zai ba dabbobi, duk zai iya yin haƙuri. Eh na'am, duk zai iya yin haƙuri. Idan ya zo hira wajen wata bazaura ko wata budurwa, in ta aje sha'awa biyu bakin gida zai haƙuri. In ta zo ma haɗa ɗan, in ta ɗan ba shi haƙuri ma, ba komai ba ne, ba komai ba ne. Amma a sallah baka jin kunya, minti 7 kana ganin nauyin su. Dan adam kuke. To kaga wannan baka da muraqaba ke, baka da muraqaba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce alladhi yaraka, Allah shi ne ubangijin da yake ganin ka, hina taqumu, lokacin da ka tsaye kana sallah, Allah yana ganin ka.
Kabbara mai kyau kai, sujada mai kyau kai, ruku'i mai kyau kai, Allah yana gani. Kuma shi ne kake ma. Idan ta yi zai karɓa, ba kai ba da kyau ba zai karɓa. Shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, mutum zai zo ya kabbara ya sallah, amma kafin a gama sallar wani ɗaya cikin goma sallar ne nashi. Za ga mutum ya yi kabbara, to a lokacin zai tuno da matar shi, zai tuno da ɗan shi, zai tuno da shago, zai tuno da komai, komai a cikin sallah yake tunowa da shi. Allah ta'ala musta'an. Wa taqallubaka fi sajidina, haka Allah yake ganin ka lokacin da kake jujjuyawa a cikin masu yin sujada. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sai ran Allah ya tabbata gare shi yake cewa al-ihsanu, abin da ake kyautatawa, an ta'budu Allah ka annaka tara. Ka bauta ma Allah kana ji a zuciyar Allah yana ganin ka. An fahimci wannan? Ka yi sallah kamar Allah kana ganin shi yana ganin kai. Sai annabi ya ce fa in lam takun tarahu, in kai lokacin da kake sallar nan ko kake ibadan Allah ba ka dinga ganin Allah, fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka. Allah yana ganin ka. To in kana jin wannan a ranka lokacin da kake ibada, to wannan zai sa ka tsaya kai ibada cikin nutsuwa, ka yi ta da kyau yadda ya dace. Malai ce rawahu Muslim. Al-Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka san tun da zaka gane a babin ibada muna buƙatar gyara. Cikin mu duk wanda zai je gidan surukin shi, ko zai je hira da wanda yake so ya aura, ko zai je ya gana da wani babban mutum, minister ko prefe ko kuma shugaban ƙasa, ko a'a kana so ka zo wajen wani taro ko wani buki, to sai ka ƙure a daka. Hulla mai kyau, riga mai kyau, agogo mai kyau, wando mai kyau, takalmi mai kyau, sai ka shi tsab, saboda baka so a rena za ka shi wajen manyan mutane ko yanda baka son su rena. Amma idan mutum zai zo masallaci ba, akwai wanda da wannan kwanan shi ke zuwa, akwai wanda rigar kwanan shi ke zuwa. Wai dan an rena sallah ma, in mutum ya zo kasuwa sai ce bari in biya in sai rigar sallah. An san rigar sallah ko? Irin wannan mai dan guntun ɗan shabbobin ɗan zalakin nan dai, wanda in ba masallaci ko kwana mutum bai sa su. Ma'ana zai zakkuwa gana da Allah ne. Bal ma za ka je ka yi waɗansu abubuwa, ka ci kwalliya wajen buki ko taro, in ka dawo masallaci za ka zo sallah sai ka cire. Haka ne ko ba ka ba? Sai ya cire. In ya yi ƙoƙari ya bar wandon bazan ɗin, ya zo wannan tsohon riga. A wannan ita ce mu'amalar mu da Allah wajen. A ce ka yi ganin kwarjin ɗan adam sama da wa? Sama da Allah, akwai matsala ke. Alhali Allah cewa khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Lokacin da za ku zo ibada ku yi ado. Amma galibin mu ba haka muke. Galibin yanzu cikin wa zai zuwa gaban shugaban ƙasa da yan riga wannan yan debordar wannan mai dan hannu haka ne? Akwai da Allah mai zuwa gaban shugaban ƙasa? Ba ka yi, amma gaban Allah yana daga hannun hamata na wari da haka zai zo ya tsaya yana kumburi, ya yi sujada ma ƙarshen ta mazaunin shi ya bayyana duk cikin sallah. Ibada ce, ibada ce ke. To wannan shi ke sami sai ga ibadar ba ta tasiri a kanta. Walla Allah ta inna salata tana anil fahsha'i wal munkar. Kana sallah bai kamata kanka kana ƙarya, kana zina, kana shan giya, kana tata. In kana sallah bai kamata kai wannan, saboda sallar ke hana ka. To sallar da ke magance ma wannan, ita karan kanta baka yi ta da kyau. Sai a zo a yi sallah cikin 10 kana da ɗaya, ko cikin 10 kana da biyu, ko cikin 10 kana da uku. Wani ma za a sallame sallar bai da ladan ko ɗaya. Shi ne kallon sama, shi ne kallon gehe, ya ƙaiƙaita nan, ya ɗan jage mu, ya ɗan ƙaiƙaita nan, ya tuno da nan, ya tuno. Wani ma wallahi an gama sallah kace mishi raka farko sura kai, wallahi bai sani. Wani in yayi kabbara to marabin shi da inda ake kenan. Da za a sallame limai ya ce sallar nan ta cika, sai shi ba ya ce to jama'a, shi ma bai sani ba. To kuma waɗannan ababen na ibadu su ne kamata wallahi mu ba muhimmanci sama da komai. Musamman in ka cire tauhidi ba, ba abin da ya kai sallah, babu shi, ba abin da ya kai sallah.
Da haka in ka jarraba mutum kaga ya wada a sallah, kar ma ka bincike.